Masu mulki, ku ji tsoron Allah, ku kalli nauyi da Allah ya ɗora a wuyanku. Yana daga cikin mafi girman hakki da Allah ya ɗora a wuyan shugaba ya tsare ma waɗanda yake mulkansu shine jininsu. Ku ji tsoron Allah akan jinin da yake zuba a ƙasan nan. Ku ji tsoron Allah akan jinin da yake zuba a ƙasan nan. Jinin nan ba zai tafi a banza. Jinin nan ba zai tafi a banza ba. Jinin da yake zuba a Najeriya ba zai tafi a banza ba. Ku ji tsoron Allah, ku kalli abin da yake faruwa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa awwalu ma yuqda bainan nasi yawmal qiyamati fi dima. Abinda Allah zai fara hukunci a kai ranar alkiyama in an tsaye da bayi shine maganan jini. Duk zaluncin da aka yi a duniya, kafin a fara rigimar da ke tsakaninka da makwabtanka, kafin a fara rigimar da ke tsakaninka da iyalinka, kafin a fara duk wata rigima da ta faru a duniya, Annabi ya ce abinda Allah zai fara hukunci a kai maganan zubar da jini. Maganan zubar da jini. Jinin da ake zubarwa ya yi yawa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce inna Allaha sa'ilu kulli ra'in an mastar'ahu a hafiza dhalika am dayya'a. Duk wani shugaba da aka bashi kiwon wata al'umma, Ubangiji zai tambaye shi akan al'ummar ya tsare hakkinta ko bai tsare ba. Ko ka tsare hakkin sai amma tambaya akan al'ummar, balle baka tsare ba. Ku ji tsoron Allah akan jinin da yake zuba a ƙasar nan. Nauyi ne da za ku tashi da shi a wuyanku ranar alkiyama. Sannan dukkan jini da yake zuba yana hana ɗan adam albarkar rayuwa, yana hana ma'abucin zub da jinin ko sakaci akan jinin albarka a rayuwa. Kun yi rantsuwa, kun yi rantsuwa za ku tsare ran mutane. Kun yi rantsuwa za ku tsare ran mutane. Kun yi rantsuwa za ku tsare dukiyar mutane. Kun yi rantsuwa. Yanzu al'umma ba maganan abinci ba ne a gabanta. A Najeriya yanzu ba a maganan abinci, maganar rai ake yi.